Shugaba Tinubu ya haramta luwaɗi da maɗigo da daudu ga Rundunar Tsaron Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan dokar hana luwaɗi da maɗigo da daudanci a tsakanin jami'an sojin Najeriya. Sabuwar dokar da shugaban ya amince da ita ta ƙara haramtawa jami'an tsaron sha ko ta'ammali da ababen sanya maye a lokacin da suke bakin aiki. Kana ta gargaɗe su da su nisanci ayyukan gwalangwaso da sauya wani ɓangare na halittarsu ta fil azal ko yin zanen jiki da ake kira da tattoo a Turance. Wannan dokar na ƙunshe ne a sashe na 26 na dokokin aikin rundunar sojin ƙasar, wanda Shugaba Tinubu ya yi wa gyaran fuska a ranar 16 ga watan Disamba na shekarar 2024. Neman jinsi ɗaya da sauya halittar Allah ya saɓa wa dokokinmu da al'adunmu. Don haka ba za mu lamunci hakan a rundunar jami'an tsaron ƙasar nan ba, in ji Shugaba Tinubu. Shugaban ya ci gaba da cewa, bai halitta ga jami'in tsaro ko jami'ar tsaron ƙasarmu su yi kowace irin hulɗa ta sauya jinsi ko neman jinsi ɗaya ko shiga cikin ayyukan masu waɗannan ɗabi'a ko ƙungiyarsu ta duniya ko kuma daudu. Bai halatta a sami jami'an tsaro a hulɗar rashin ɗa'a da ilahirin jiki ko wani ɓangarensa ba, duk in ji Shugaba Tinubu. Abin da ake jira a gani shine sabbin hukunce-hukunce da ladabtarwa da dokar za ta fitar da zaran an kama wani jami'in tsaron ƙasa da laifin karyata.